Busa damba damba turmi na farko tsakanin Bahagon Mai Takwasara, wanda shi ke wato ana kisa 1-1 kenan wannan gida. Shiga Bahagon Manca inda ya fara da kai kyakkyawan attack farmaki. Bahagon Manca, Bahagon Mai Takwasara, ana wani abu shi ta matsirin hannu. Bahagon Manca, Bahagon Manca, ana wani abu shi amarya hannu baya killa hannu baya killace Bahagon Mai Takwasara, kisa tabi Bahagon Mai Takwasara, kisa tabi kenan. Wannan ita ake kira.
Ina Usman dan Shagari, ina Katika Mabelwa, ina na yankuzo Gambo, ina Alƙasir, ina Alhaji Zakariya yayi. Kaya da kana ba hago mai kai.
Wannan faɗuwa ai ta ba alheri. Eh, ta maka alheri wannan faɗuwa ai. Haka ake so.
Kun tuna wani alkawali da wani bawan Allah ya yi, wanda ya ce yana son a sa ɗan moyi waƙan nan da ya mai ta ayi kullum shi tsaya ya gyara ta ya mishi ita, kuma ya yi alkawali zai ba shi ₦100,000. To jiya ɗan moyi ya yi waƙa. Alhaji Usman Shagari uba ne ga Arewa, ga Jamus. Duk sanda an ka yi dambe ko ajo wanda ya shahi Arewa, za ka ga yana iyakan ƙoƙari ne, 50,000, 100,000 duk shina ba su. To waƙar da kai ta a yi kullum, ga ₦100,000 ya ce a baka, amma ba a baka 100,000. Ni shugaban ƙasa, ambasada wanda ke son zaman lahiya, su waɗanga da na ɗauki waƙar ga sun ka tura, za a ba su 20,000. Abdullahi ɗanka za a ba shi 10,000, kai kuma za a baka ₦70,000. Sai ka yi godiya. Nawa za a bani? Ni na yi ƙarfin ka ban son komi ko in ɗauki wani abu.
A to alhamdulillah, alhamdulillah. Al'amarin jama'a sai a hankuri. Mu dai muna nan cikin hankuri. Kuma ni Ali Dan Moyi mai waƙa dan ne. Alhaji Usman Shagari, na gode, Allah saka mai da alheri, Ubangiji Allah shi biya shi.
Amin.
Saboda lalle dai ya mutunta ni, kuma ya ce wai waƙa ayi kullum, ayi kullum, ayi kullum, ayi kullum, ayi kullum.
To Alhaji, ni ma na ce ai kullun, amma ni na yi mai haka. To Abdullahi, kai ma.
Take ya busa damba damba turmi na farko tsakanin Bahagon Mai Takwasara, wanda shi ke wato ana kisa 1-1 kenan wannan gida. Shiga Bahagon Manca inda ya fara da kai kyakkyawan attack farmaki. Bahagon Manca, Bahagon Mai Takwasara, ana wani abu shi ta matsirin hannu. Bahagon Manca, Bahagon Manca, ana wani abu shi amarya hannu baya killace Bahagon Mai Takwasara, kisa tabi kenan. Wannan ita ake kira.
Ina Usman dan Shagari, ina Katika Mabelwa, ina na yankuzo Gambo, ina Alƙasir, ina Alhaji Zakariya yayi. Kaya da kana ba hago mai kai.
Karfe 6:02 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Shagon Musa da Jango, Jango hannun dama mai kallo, Jango, Shagon Musa, Jango, Jango, Shagon Jango, Shagon Musa, shiga dafa, Shagon Musa, Jango, Jango, Shagon Musa na mika fuska inda Jango in ya sama ana faɗuwa, shi ma Shagon Musa, Shagon Musa, Shagon Musa, Jango, shiga ya killace shi da farmakin kaikaice a da'ira ta 18. Wannan ita ake kira gamo da kasawa, wanda 1-to-1 mapping. 6:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jami'a jama'a shake tare da ku kai tsaye nan ya so babban lamba a wannan wasa da za a da ake fafata hali yanzu tsakanin Bahagon Buma Gurama da wanda ya auna ya dawo da baya, shi ne hannun dama mai kallo, gajeren wando ruwan toka mai duhu, sai Bahagon Ramadan wanda ke hannun mai kallo, gajeren wando baki, inda wannan wasa a yammacin yau da ake fafatawa na Sokoto birnin Shehu. Bagon Buma, Bagon Mai Takwasara ya samu rashin nasara. Shiga Bagon Buma.
Yau ba jama'a, dambe yana kyau. Ina jin daɗi ga ana cin kaniyar mutane. Kai da wanga da kuma an tashi. Wallahi na biya ku naira 1000. Arewa ta ci ubanta, guruma da ta ci ubanta. Wallahi da nan Ku yi gida ku yi sallah, an tashi.
Bago. Bago! Bago da Bago. Ana dama tsirin hannu. Ana farmakin hannu. Hannu na yi, kafa na yi. Bagon Buma. Kowanne lalaliba saboda hagu da hagu ne. Wato wanda kowanne na gwada iya kwarewarsa. Bagon Buma yana tsaye, Bago Ramadan! Bago Ramadan! Bago Ramadan! Farba wato lissafin Bagon Buma na neman ya ƙwace.
Na Ramadan.
Bago Ramadan kowanne lalaliba. Bago Buma lissafinsa. Bago Buma, Bago Ramadan, Bago Buma.
Ramadan ka yi ɓanna amma ka kuce wallahi. Buma ya dawo wallahi. A sha ruwa a koma wasa. Rafali. Kai. Damben ga minti ne na.
Biyu biyu biyu.
Minti damben ga nawa?
Ali na tsakiya da su fafata dan turmi na biyu wanda an yi ɗauki ba daɗi. Sai dai Tambol ya ce a mai da wasa minti 5, ƙarancin da minti 3, wanda an busa wannan wasa minti 1 da saka 54, wanda Bagon Ramadan yana nema, Bagon Buma na nema. Wannan wasa sai dai a ce kwancewar lissafi. Shiga Bagon Ramadan ya sake auna farmaki, Bagon Buma shi ma auna, wanda kowanne na ce sai dai batan lissafi.
Ashe ba ku tashi ba. Wa uba. Na rantse da Allah akwai tension.
Bagon Ramadan, Bagon Buma, Bagon Buma a wasa yake nema na Bagon Ramadan, wadda Bagon Ramadan ya ƙi bashi kowace irin dama. Bagon Buma, Bagon Buma, Bagon Ramadan, kowanne ya ɗauki matsaya. Bagon Ramadan, Bagon Buma, Bagon Ramadan yana tsaye. Bagon Ramadan na neman ya masa ɗangwalolo tsakiyar da babu ruwa.
Dan ta gai. Wai na ji wai dan moyi na cewa ka tsere. To dan moyi ga dan ta gai.
Bagon Ramadan. Buma! Buma! Ya sa Bahagon Ramadan! Ya sa Bahagon Ramadan! Ya zo mace wanda alƙali da tsakiya ya ba da wannan kisa wanda Bahagon Buma.
Ya tabbata kisa, kisa ne, kisa ne, kisa ne, kisa ne, kisa.
Sabara.
Mai sama lalila alisun taru, alisun taru.
Amma na
Ya tabaraka ladin roƙa, ya tabaraka ladin roƙa, jalla ka ba ni rabo mai maga maka ba na abinci da dangi na.
Ba
Haba a lokacin alin ɗan shago, wane za shi dawo mugun magana.
Alƙali ɗan tsakiya ya busa da bai fafata tsakanin Shagon Jan Wuya daga ɓangaren Jamus. Gaban mai kallo gajeren wando ruwan toka mai duhu. Sai Shagon Yalo wanda shiga ke da zafi, shiga Shagon Jan Wuya. Yana bari Shagon Yalo yana shiga jikinsa, wanda farmakin Shagon Yalo farmaki na mai ƙarfi. Jan Wuya, Jan Wuya, haba Jan Wuya ya kora shi zuwa daira ta 18. Alƙali ɗan tsakiya.
Za a ƙara.
Alƙali ɗan tsakiya the only one ya da su fafata wannan wasa da maturmi na farko tsakanin wato Bahago Shagon Yalo ɗan Suru, Bala Shagon Yalo ɗan Suru, Shagon Rocket, Shagon Jan Wuya na Shagon Rocket. Jan Wuya yana bari ana gwada masa technical, inda Shagon Yalo ba nauyi ba, amma da kakari Shagon Jan Wuya. Jan Wuya, Jan Wuya, Jan Wuya, Jan Wuya, Yalo, Yalo, wannan dama ta kubce Shagon Jan Wuya. Musa da Garba garin babban sa sabon garin Gobiyar. Jan Wuya ya kora shi da'ira ta 18, inda nan ne kowane ɗan wasa. Alƙali da take abusa da tsakanin Shagon Jirgi Bahago. Shagon Jirgi Bahago, Shagon Jirgi Bahago, wanda wannan wasa komai zai iya faruwa. Shagon Jirgi Bahago, Shagon Jirgi Bahago, ƙarfi maganin iyawan yaro. Jirgi Bahago.
Ganga ta tana waɗi, bawan Alhaji Garba, bawan Alhaji, bawan Alhaji Garba.
Shagon Jirgi Bahago.
Ganga tana wani hawan shata, bawan Alhaji sai lala, inda ba ta saka ko ni ba ta isa. Kai ko ce maka shege, kai ma ce mashi shege.
Shagon Jirgi Bahago.
Kuma kowa ce ka gidanku, to kai ma je gidansu. Don
Mai horo da bidan yaƙi goga.
Ina al'umma mazauna garin Lagos, musamman yankin Ogere, to albishirinku, ga wata dama ta samu domin faranta rayuwar ku da iyalanku ta hanyar sai musu daddaɗan kifi, kifin da aka sayarwa a babban wurin sayar da kifi na Alhaji Usman Mai Kifi da ke a garin Abatuwa, Lagos. Kifin da ya fi nama daɗi. Kifin da ana sayar da shi ne a garin Abatuwa da ke a jihar Lagos, kuma a duk inda kake a jihar Lagos da ma Najeriya za a iya kai maka wannan kifin cikin sauƙi da rahusa. Wannan kifin dai kifi ne da ya shahara wurin faranta ran iyali da abokai da baƙi na musamman. Domin neman ƙarin bayani ga musamman mazauna jihar Legas, za ku iya tuntuɓar Alhaji Usman Mai Kifin 'Yan Gayu da ke a garin na Abatuwa, ko kuma ta nambar waya kamar haka. Sai kun zo, muna duban hanyar ku.
Nunnuge hanjinka. A duk ya kalle awa.
Ai an ce da ka ga haƙuri ka gabu, yau na ga haƙuri na alibaru. Mai gida mai gwani. Mai gida mai masu. Sannu da ganin da ya kuma shaku kullum ya san suka yi mai.
Na mutanen jihar Katsina, maza da mata, 'yan ƙwalisa, magidanta masu son faranta ran iyalansu. To albishirinku, gidan daddaɗan abinci da ababen sanyaya maƙoshi, gidan jin daɗi da walwala wato Ice Hub, gata ta zo muku. Ta zo muku daga raɓasa ta musamman da ababen moriya daban-daban. Za ku samu kala-kalan abubuwan more rayuwa, za ku samu ababuwan faranta ran iyali kala-kala, duka dai a Ice Hub da ke a birnin Katsina, domin ku faranta ran iyalinku da abokan hulɗarku. Mazarin Ice Hub na nan a Kano Road, kusa ga Liyafa Runabout da ke a birnin Katsina. Haka ma za ku iya tuntuɓar Ice Hub ta nambobin waya kamar haka: 08026342972 ko kuma 07032973917. Muna maraba da zuwan wurin faranta ran iyali Ice.